Da ta nan ita ce yanzu kuma sai a dawo da ita ciki. To nan wajen da an zo an danna mutum cikin nan wajen, sanda za a juya, sai Annabi yake cewa: "Innal mu'mina idza mata wudi'a fi qabrihi." In mutum ya mutu aka sanya shi a cikin nan wajen, wa innahu la yasma'u qara'ani alihim. Wannan matar yanzu da aka zo aka binne ta yanzu yanzu nan, ana gama binne ta, mutanen da suka juya yanzu, ɗaya kunnanta na sama har an dawo mata da rai tana jin, ɗaya kunnanta na sama har tana jin ƙarar takalman wato mutanen da suka juye ta za su juya. Ɗaya kunnanta na ƙasa tana jin kuma tafiyar mala'ikun da za su taso su yi mata tambaya. Shi yasa da an gama sai Annabi ya kalli kabarin nan sai ya ce wa mutane da misli hada, saboda kwatankwacin wannan ranar da za ta zo, to lallai fa masu aiki su tashi su yi aiki. Kuma na rantsi da Allah, cikin kunan kowace wannan lamun yana jiranta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ta zo. To shi yasa hannun abin da Annabi ya ce: "Fazuruha", ku dinga zuwa kuna kawo ziyara, fa innaha tuzakkirukum al-akhirah. Dan gwada musu yadda ake jejjera itacen. Kun ga haka? To haka ake saka mutum a ciki. Sannan sai a kawo waɗannan itacen dakwa-dakwa da kuka gani, sannan sai a sadura. Kun ga haka? Bayan an sa mutum, kun ga haka? To haka za a yi ma itacen. Idan aka yi ma itacen, bayan an gama ne, to kun ga sai a kawo kwali sai a sa haka. Mutumin da yake shine akarabin nasu ireka, wanda ya fi kowa kusa da kai, idan aka zo nan wajen, da za a bar wani waje ba a sa ƙasa ba wanda iska za ta iya shiga, shi zai ce ya kamata a toshe nan, saboda yana ganin cewa toshe wajen shine gata a wajenka. Annabi ya faɗi cewa kowanne daga cikin mutane da kuke ganin zai shiga rigima, yana da abokai uku. Idan rigimar ta taso, biyu za su gudu, ɗaya ne kaɗai zai yadda ya tsaya, duk bala'in da za a yi ba zai gudu ba. Akwai maluhu, dukiyar mutum, sannan akwai ahaluhu, yan uwan mutum da danginsa. Da abin da kika tara da kome kika samu na rayuwar duniya, ba yadda za a kawo ki nan wajen a rufe ki da shi. Wannan atamfar da kuke sawa da.